Nan ya kawo 'yan sura hanyoyin da ake gane wata. Ban san ko zan iya karanto mana a gurguje ba, har guda uku. Duk ruwayan Sayyid Ibn Tawus ne a cikin littafinsa Ikhbar. Ya ce na tsallake, akwai magana dangane da haji, mawaƙitu linnas wal haji, akwai batun haji, wani mun zo ana magana haji ma kawo shi. Ya ce na shiga wajen Hassanul Askari alaihi salam a farkon watan Ramadan. Mutane kuma sun rabu biyu tsakanin mai shakka da wanda ya sakankanci. Wato ana cewa yau 1 ga watan Ramadan ne, wasu na cewa ba 1 ga wata ba, wasu na cewa Ramadan ya shiga, wasu ba za cewa shi bai shiga. Da ya dube ni ya ce, kana son in nuna maka, in baka wani abu wanda za ka gane Ramadan da shi, ba za ka yi shakka ba har abada? Na ce bala ya maula. Yi manta goma shi da wannan. Sai ya ce ka gane da ran da Almuharram ya shiga. Zan maimaita wannan magana da nake ga muku. Wannan magana zan ga muku ba sunansa shari'a ba. Kar mutum ya ce da shi ne ake wannan, amma akwai wata hanyoyin da wasu hanyoyin da mutane za su iya gane wani abu su zama suna da yaƙini. Suna da yaƙini, ba su da shakku. Kamar misali irin waɗannan imarori ɗin da na faɗa. Misali kamar husufin rana yana warware matsala. An fahimta ai. Amma shari'a ta ce mai amfani da husufin rana? Yawwa. Amma ran da kaga husufin rana ka san ƙarshen wata ne, kashe gari 1 ga wata. Wannan ƙa'ida ce amma an santa, amma ba shari'a ta ce. An fahimta ai. Nan na da kar a ce wai shine shari'a. Amma zai na iya sa mutum ya zama yana da yaƙini, saboda ya san cewa husufin rana yana zuwa ƙarshen wata ne. In ya ga husufin wata ya san tsakiyar wata ne. Yana iya ƙara masa yaƙini dangane da lissafinsa. An fahimta yau. Amma ba mu ce shari'a ta ce da su ake aiki ba, amma akwai hanyar da za ka sami natsuwa a ran. Wannan shi abin da nake karanta muku shi irin wannan. Yace yake shi Imam Hassan al-Askari yake gaya ma wani mabiyinsa ga yadda za ka gane watan Ramadan ba ka ga shakka ba. Yace idan Al-Muharram ya shiga, to idan farkon Al-Muharram din Lahadi ne, to ka ce ɗaya. Idan farkonsa Litini ne, ka ce biyu, riƙi biyu ce nan. Idan farkonsa Talata ne, ka riƙe uku. Idan farkonsa Laraba ne, riƙe huɗu. In Alhamis ne, riƙe biyar. In Juma'a ne, riƙe shida. Idan Asabar ne, riƙe bakwai. To sannan ƙara wannan adadin, ko ɗaya ko biyu ko uku har zuwa bakwai ɗin, to ƙara da adadin limamanka. Limamanka nawa ne? Yau to ƙara 12 aka. In ka ƙara adadin limamanka 12, to cire bakwai. Idan sauran ya fi bakwai, sake cire bakwai. To idan ka ga ɗaya ne ya rage, to azumi zai fara Lahadi. In ka ga biyu ne, zai fara Litini. Hawa haka ba. Da wannan lissafin ne na gaya muku cewa Asabar ne abin. Domin mana, domin Almuharram ɗinmu ya fara ranar Litini. To Litini biyu kenan. To ƙara adadin limamai. Nawa kenan? To cire bakwai. To Asabar kenan. To ka gani. To akwai wata ƙa'ida ta biyu banda wannan ta farko.
Ya ce kai tsebe bakwai bakwai, to duk abin da ya ragu in bai kai bakwai ba to ka san ranar da azumi. In kuma ya zama bakwai to azumi ranar Asabar ne. In ya zama bakwai azumi ranar Asabar ne. In ya zama shida Juma'a ne. In ya zama biyar Alhamis ne. In ya zama huɗu Laraba ne. In ya zama uku Talata ne. In ya zama biyu Litini ne. In ya zama ɗaya Lahadi. Ya ce wa ala hadha fabni hisabuka tasibhu muwafiqan lil haqqi insha Allah. Akan wannan sai lissafin ka kuma zaka ga ya dace da gaskiya insha Allah. Wannan faɗin Imam Hassan al-Askari